Ku sa hukumar zaɓe za mu karɓa, amma wannan mutumin in dai kuka ce za ku doge ku yi kunnen uwar shegu, to a zo Allah ya kai mu 2027 ɗin. Ai mu muka yawata muka ce mutane a yi, za ku ga abin.
Kuna tsammanin in Kiristoci ne aka cire musu ministan su, a iya maye gurbinsa da musulmi kuma daga wata jiha? To waye ce wani abu?
A karan farko malaman ƙungiyar Izala reshen jihar Kaduna da reshen jihar Jos sun juya ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya, biyo bayan kunnen uwar shegu da ya yi da kiraye-kirayen da malaman addini daga arewacin Najeriya suke yi na cewa tsige sabon shugaban hukumar INEC Amupitan bisa tuhumarsa da ake yi na yi ma al'umman musulman arewacin Najeriya bita da ƙulli, wanda a nasu ɓangare suka bayyana cewa mutum mai tsatsauran ra'ayi irin wannan al'ummar arewa ba za ta taɓa amincewa ya kasance shine zai jagoranci zaɓen da za a gudana a shekara ta 2027 ba. Don haka ne ma malaman addinin suka yi ta kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta tsige sabon shugaban hukumar INEC ɗin. Sai dai an ga yayi kunnen uwar shegu da waɗannan kiraye-kiraye, inda cikin wannan bidiyo za ku ji saƙo na musamman daga bakin malaman addinin.
Ku sa hukumar zaɓe za mu karɓa, amma wannan mutumin in dai kuka ce za ku doge ku yi kunnen uwar shegu, to a zo Allah ya kai mu 2027 ɗin. Ai mu muka yawata muka ce mutane a yi, za ku ga wani abu mai muhimmanci wanda muhimmancinsa ya sa za mu yi magana a kai, amma babu wanda zai hikaito ta magana da muka yi irin wannan a baya. Kowa ya ji abin da trustee na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Yakubu Musa, ya faɗa akan abin da ya shafi wannan gwamnati ta Muslim Muslim. Babu shakka ita wannan ƙungiya ba inda ba a yi ba, ba inda ba a shiga wurin nuna mutane cewa a yi wannan gwamnati ta Muslim Muslim, kuma kowa ya shaida. Idan da a ce juyin mulki ne za a yi na soja ma gwamnatin nan, akwai wasu da za a kashe su. Ni da nake muku magana ina cikin wanda za a fara kashewa, domin babu inda ba mu shiga ba a ƙasar nan, musamman jihohin arewa, lungu da saƙo. Ana kidnapping ɗin nan a Kebbi muka shiga, mun shigo nan Zamfara, ba inda ba mu shiga muna wayar da kan mutane akan maganar a yi gwamnatin Muslim Muslim. Me dalilin mu? Dalilin mu shine muna so Kiristocin Najeriya ne su mana adalci, su yadda cewa mu mun fi su yawa, muke da yawa a wannan ƙasa, amma a ce daidai muke ba haka bane. Kuma in mun ga dama da su da ba mu su za mu iya gwamnati. To mu babban manufanmu kenan a lokacin, mu nuna wa mutane kawai cewa ƙaryar da ake yi cewa daidai muke da su bai yiwuwa a ce ni na auri mace mata huɗu, in auri 'ya'ya 10, 15, 20, wancan kuma mata ɗaya 'ya'ya kaza, a ce daidai muke. To wannan abin da ake ta mana shi sa muka shiga. Wallahi manufanmu kenan, manufan malamanmu kenan. Muka shiga muka yi tayi, muka yi tayi har Allah Ubangiji ya kawo wannan gwamnati. To Allah dama yakan jarabce ka, tayewa ka yi tunanin abu alheri ne, kuma wasu abubuwa zo su faru bayan haka. To babu shakka a yanzu kowa yana ganin abubuwan da yake faruwa. Mutum ne fa yana cikin wanda su suka rubuta cewa wai ana kisan ƙare dangi Kiristoci a Najeriya. Don Allah haka ne? Ni mutumin jihar Plateau ne, a Jos aka haife ni. Akwai lokacin da muka binne mutane guda 600, mutum 600 a kabari ɗaya. Sai da aka shekara 20 ana kashe musulmi a garin jihar Plateau, duk kuna da labari. Yanzu wa ake kashewa a jihar Zamfara? Musulmi. Wa ake kashewa a Sokoto? Musulmi. Wa ake kashewa tun lokacin Boko Haram a Maiduguri? Musulmi. Amma shi wannan mutumin da su suka yi ƙarya suka gaya wa Amurka, har Amurka tana da auzato ta yaƙi Najeriya saboda ana kashe Kiristoci. Kuma wai wannan mutumin sai aka ɗauko shi aka ba shi ne shugaban zaɓe na Najeriya, shi ne zai yanke hukuncin wa ya ci zaɓe, wa ya faɗi zaɓe. Don Allah wannan zai mana musulmi adalci? Mu ba Kiristanci shi ne ya dame mu ba. Ai ba yau aka fara ɗora Kirista shugaban hukumar zaɓe ba. A ɗauko Kirista mai adalci da bayi da wannan mummunar ɗabi'ar. To amma gwamnati ta yi kunnen uwar shegu, ta ƙi ta cire shi. Kuma mu muna ɗaya daga cikin wanda mun isa mu yi magana akan gwamnati wallahi, saboda mu Allah ne ya kawo ta, mu muka yi faɗi tashi ta tashi ta zo gwamnati. Ba inda ba mu shiga ba wallahi al'azim.
Duk da mutane suna an ba mu kuɗi, an yi kaza, wannan wani abu ne na zargi da kai ka je ka amsa a gaban Ubangiji. Amma wallahi manufan mu kenan. To ma Sheikh Malam Yakubu Musa ya fito ya yi magana, ya ce wallahi idan gwamnati bata yi abin da ya kamata ba, Allah ya kai mu 2027 din, za a ga yadda za a yi. An zo an ƙaƙaba wa mutane haraji babu gaira babu dalili. Ga wannan tsadan man fetur din, mutane suna cikin bala'i, suna cikin wahala. Mun rasa mu ne za mu ce wa mutane, tunda mu muka tallata wannan gwamnatin, har yanzu ba mu da abin da za mu gaya wa mutane mai gwamnati wa talaka suka samu sauƙin rayuwa, wanda manufar da ya sa muka yi kenan. Yanzu gashi kawai hankalinsu kawai ya koma su shi zaɓen 2027. To billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ba a cire wannan mutumin ba ya ci gaba, wallahi yadda muka yi wancan, ina ce talakawa ne suke zaɓe, kuma an dogara da mu aka ce mu yi yawo mu ce mutane su yi zaɓe. To Allah ya kai mu 2027 ɗin, ku bar shi akan mulki, akan hukumar zaɓen ku gani. Wallahi tallahi idan za a kashe mu, mu ko za mu gaya talakawa kar a zaɓe ku. Ku za ku zaɓe su? Yanzu wannan bala'in da ake ciki, za ku zaɓi wannan gwamnatin? Mu muka yi tallanta, wallahi azim. Amma mutum yana yin abu saboda kyakkyawan manufa. Saboda haka su ci gaba, gwamnonin su yi ta komawa APC din. Ai ba gwamna ne yake zaɓe ba, wa yake zaɓe? Mu za mu gaya wa talakawan kar ku zaɓe su, tunda akwai wulaƙanci. Ai mun kai matsayin mu ce kar a yi abu, kar a yi. Ba cewa muka yi a sa mu ba. Shin mun ce a sa Sheikh Bala Lau ya zama shugaban hukumar zaɓe ko Yakubu Musa? A Kiristan ku ɗauko, amma ku ɗauko mai adalci wanda aka san bai da wannan mummunan hali. Ai an sa ministan tsaro Kirista, ko ba a sa shi ba? Christopher Musa, ko ba a sa shi ba? Kun ji mun yi magana? Mun yaba. So da mutumin kirki ne, yana yi wa 'yan arewa adalci da 'yan Najeriya. To ko shi ɗin ku ɗauko ku sa hukumar zaɓe, za mu karɓa. Amma wannan mutumin in dai kuka ce za ku doge ku yi kunnen uwar shegu, to a zo Allah ya kai mu 2027 ɗin. Ai mu muka yawata muka ce mutane a yi, za ku ga abin da zai faru.
An cire Badaru daga minista, ba mu san laifin da ya ba dai, amma Badaru daga wace jiha yake? Ɗaya, me addininsa?
Musulunci.
To da wa aka mai gurbinsa? Kuma ɗan jihar? Kuna tsammanin in Kiristoci ne aka cire musu ministansu, a iya maye gurbinsa da musulmi kuma daga wata jiha? To waye ce wani abu? Walakin na gusa'un ka gusa isai. Allah ya ce sayi huzamul jam'u. Jiya muna muku bayanin irin shirin da kafirai suke yi akan musulunci. Suna shirye-shirye miyagu, kaga kafiran Amerika sun haɗa kai da kafiran Faransa, sun haɗa kai da kafiran Ingila da dai sauransu, sun ki bari duk ƙasashen da suke musulmi ne a duniya su zauna lafiya. Duk ƙasar da take ta musulmai ne, inda ba sa taɓa ta ƙasa ɗaya ce, ita ce garin Makka da Madina. Amma ƙasashen Larabawan nan duk sun tarwatsa su. Kuma abin mamaki shine ba su da damuwa kamar Najeriya. Shi yasa Trump kwana-kwanan nan da Allah ya jarabe shi da haukacewa, sai yake cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Ya faɗi wannan ko bai faɗi ba? Ya ce kuma zai zo ya taimaki Kiristocin Najeriya. To kaga mu da yake muna fahimtar magana, duk wata kalmar da aka sake mata kwaskwarima da wannan akan wannan manufar, sojojin Amerika za su zo Najeriya. Sun ma riga sun zo ko? To sun zo ne don su yaki musulunci. To amma abin da muke musu addu'a, Allah ya sa kan su koma Amerika su musulunta, don ba za su iya ba. Na biyu, wannan ya sa suka tsorata 'yan siyasanmu, hankalinsu ya tashi. To mu 'yan siyasa, idan Amerika ta ce tana da interest a kan zaɓe a Najeriya, ba sai su Trump su zo su jefa muku kuri'a ba? Kuri'ar Trump za a ƙirga a fidda sakamako a Najeriya ko namu? To saboda haka 'yan uwa musulmi, don Allah kowa ya je ya yanki katin zaɓe, ka umarci iyalanka su yanki katin zaɓe. Yadda Allah ya taimake mu yawa ya yi mana amfani a 2023, Insha Allah kuma zai mana amfani a 2027. Allah ka nuna mana. Kuma duk wannan haɗin kan na kafirai, kar ku ce yanzu aka fara. An yi shi a zamanin Annabi. Kafirai suka haɗa kai da Yahudu da Nasara da mushirkan Larabawa da munafukan Musulmi a garin Madina da Makka. Shine dalilin da aka yi gazwatu Ahzab. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya samu damuwa saboda yadda ya ga ƙarfin kafirai, ya rasa abokin shawara sai 'yan tsirarun sahabbansa a lokacin. Ya zo yana cewa sahabbai, ni ba na so a yi abin da za a kashe mu gaba ɗaya. Saboda haka kun ga abin da nake shawara ta, mu daure mana mu kira mutanen nan mu yi sulhu da su, mu ba su rabin gonakinmu na dabino da ke Madina saboda a zauna lafiya. Wani cikin sahabbai ya ce, manzon Allah, wahayi aka yi maka ko umarni ka gaya mana wannan magana ko kuma ra'ayinka? Ya ce, a ni ba na son, sun shirya ƙarfi mai tsanani za su cutar da mu, amma ni ba wahayi aka yi mun ba kuma ba umarni Allah ya bani ba, ni tunani na ne. Sai wannan sahabi ya ce, to kai haƙuri manzon Allah, lokacin da ba mu musulunta ba muna kaskantattu kafirai, ba mu mika dukiyar mu ma abokin gaba ba, balle yanzu da Allah ya ɗaukaka mu da addinin musulunci. Saboda haka a fito a je a yaki. Ya karanta baiti yana cewa, nahnu allazina bay'u Muhammadin ala jihadi ma bakaina abada, Allahumma innal Aisha Aisha al-akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Yana cewa mu ne wanda muka yi mubaya'a wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za mu yi jihadi ma bakaina abada, matuƙar muna raye. Na haka ba za mu mika wa kafirai komai ba. To ina Ahzab sun hana musulunci ya zauna a garin Madina? Ina Ahzab sun hana musulunci ya zauna a ƙasar Makka? Ina Ahzab sun hana musulunci ya zo a duniya? Saboda haka Ahzab ɗin yau ba za su iya yi wa addinin musulunci komai ba. Don haka Allah ya ce sayi zamul jam'u. Allah ya ce da sannu za a wargaza wannan haɗin kan nasu. Allah zai wargaza ta gaba ɗaya. Wa yuwalluna dubur, za su juya baya suna gudu, domin addinin musulunci ya fi ƙarfinsu. Duk yadda suke tsammani Allah zai maganinsu. Wakila sai hadisi ya zo daga Imamul Buhari, ruwaya Abdullahi dan Abbas, yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa fi qubbatin. Wata Ramadan Allah sallallahu alaihi wasallama yana saye da alkyabba, sai aka ji shi yana cewa wa huwa fi qubbatin yawma Badarin, ranar yaƙin Badar, al'amari yayi zafi. Sai Annabi ya fito yana addu'a yana cewa, Allahumma inni anshiduka ahadaka wa wa'adik, Allahumma in shi'ita lam tu'bad ba'da hadha al-yawmi abadan. Manzo Allah yana wannan addu'a yana ce, ya Allah, ina roƙonka alkawarin da ka yi mana za ka wurin jayar da addinin musulunci akan kafirci, Allah ka nuna mana mu gani. Allah ina roƙonka ka karfafi zuciyarmu cewa za ka rinjayar da musulmi akan kafirai, Allah ka nuna mana mu gani. In yau ka ga dama babu wani kafiri da zai rage a duniya da zai bauta ma wani. To Allah ina roƙonka ka zartar da wannan al'amari. Fa kaza Abubakar ne Siddiqi biyadihi, sai na Abubakar da ya ga Annabi yana wannan addu'ar a cikin damuwa, sai ya zo ya kama hannun manzon Allah. Ya kama hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bashi haƙuri, ya ce masa, hasbuka ya Rasulullah. Ya ce, manzon Allah, addu'o'in nan naka sun isa haka. Fakad alhahta rabbak, ai ka matsa ka roki Ubangiji, ka roka, ka roka, ya ji ka.
Manzo Allah sai ya shiru. Yana komawa ciki sai ya cire wannan alkyabbai sai ya ajiye, sai aka ga ya sa silken yaki. Yana canzawa daga silke, fa kharaja wa huwa fi dur'i, ya fita da silke a jikinsa, yanzu ba alkyabba ba ce. Wa huwa yaqulu sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Yace wallahi za a rushe wannan taron kafiran, sai sun nemi inda za su ɓuya. Kuna tsammanin Allah zai sa ido duk lalacewar musulmi kafirai su ga ƙarshen musulunci a duniya? Amma musulunci zai ga ƙarshen su. Kai kuma kar ka tambaye ni ta yaya, in ka tambaye ni ta yaya sai in ce ta ikon Allah. Don watakila kai kana tunanin kere-keren su ko? To Allah Maɗaukakin sarki zai masu abin da ba su tsammani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito yana karanta wannan aya, kuma ya ci gaba ya ce bal sa'atu maw'iduhum.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Allah ya ce bal sa'atu maw'iduhum, ku ƙyale su, duk abin da suke a duniyar nan na faɗa da musulunci, sa'a ce alkawarinmu da su, za su gane kuskurensu. Wato abin da Allah yake cewa nan, wasu cikin waɗanda suka yake annabi a lokacin ba fa za su musulunta ba har su mutu. To waɗanda suke yakan musulunci a yanzu ma ka ɗauka akwai waɗanda akwai in akwai waɗanda za su musulunta, akwai wanda akan kafircin za su mutu. To in sun mutu sai kiyama ta zo, in Allah bai azurta Trump da musulunta ba, mu kalle shi muna dariya yana shan wahala. Shi yasa Allah yake bali sa'atu mau'iduhum, alkawarin su shine kiyama. Wa sa'atu, lalle ranar tashin alkiyama nan idan ta tabbata, adaha, ta fi zamuwa mafi girman musiba fiye da abin da ya same su a duniya. Wa amur, kuma ta fi ɗaci fiye da abin da suka ji a duniya na wahala. Saboda haka wa qala ibn al-musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib sai yake cewa, kamar yadda shi ma asar ne na Imam al-Bukhari, yana cewa samitu Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu yaqulu, na ji Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda yana cewa lamma nazalat qawluhu ta'ala, yayin da faɗin Allah madaukakin sarki ya sauka da Allah ya ce sayuhzamul jam'u, lalle za a rushe wannan taron, za a wargaza su. Wa yuwalluna dubur, za su juya baya. Sai Umar ya ce la adari ayyul jam'u tuhzam, wai wace jama'a ce za a wargaza ta? Wani taron ne za a wargaza ta? Taron 'yan siyasa ne ko taron sarautar gargajiya ko kuma taron musulmi? Umar ya ce ban gane ba sai da muka je yaƙin Badar, da kafirai suka gama haɗuwa suka gama ƙarfi, cikin 'yan mintuna Allah ya ba a musulunci galba. Sai na ga annabi ya fito yana karanta wannan aya, sai na gane a sai jam'u da Allah ya faɗa wa annabi a lokacin, to su ne kafiran da za mu haɗu su a yaƙin Badar. To yanzu kai da kace ba sai annabi ya maka fassara ba, ka fahimci Alkur'ani da kanka, ɗan Kala Kato kenan ko? To idan aka tambaye ka sayu zamul jam'u, tunda jam'u ɗin nan mu'azzaf ne bil alif wal lam, to la budda an takuna al jam'u ma'rufatan inda al jami'. To an tambaye ka wani jam'u ne wannan, me zaka ce? Kai ma zaka bi fassarar Sayyidina Umar din ne? In ka bi wannan ko kai aiki da hadisi. In kuma ka ce ba za ka bi fassarar Sayyidina Umar ba, kana da wata aya da za ta nuna maka wannan jam'u da ake nufi? To hakan nan yadda Allah madaukakin sarki ya ma waɗancan kafirai, haka zai yi wa kafiran wannan zamani, matuƙar musulmi sun gyaru sun tsaya akan dokokin Ubangiji. Jiya lokaci bai ba mu dama ba, muna bayani akan hadisi na Imam al-Baghawi ko, wanda manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, na ga tana da munasaba da wannan matsayar, ya ce yushakul umam an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila qasatiha. Kila min qillatin yawma idhin ya Rasulullah? Qala bal antum kasirun walakinnakum gusa'un ka gusa'is sayli wala yanzi anna Allahu min suduri aduwikum mahabbatan minkum wala ta'rifunna fi nufusikum alwahan. Qila wa mal wahnu ya Rasulullah?
Qala hubbu dunya wa karahiyatul maut. Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce yushaku, lokaci na tafe, an tada al'umma alaikum, al'ummar kafirai za su yi taro a kan ku, su yi ta tara ƙasa da ƙasa, a je wannan ƙasar ta musulmai a yake ta. An yi taro an yaki ƙasar Iraq ko ba a yi ba? An yi taro an yaki ƙasar Libya ko ba a yi ba? An yi taro an yaki ƙasar Egypt ko ba a yi ba? To haka nan tada'a alaikum, suna tara ƙasashe, wannan su ƙasar ta kawo sojoji da makamai, wannan ma ta kawo, wannan ma ta kawo, wannan ma ta kawo. Kama ta da al'akalatu ila kasatiha, kamar yadda dabbobin da ake kiwo a gida in aka zuba masa abincinsa suke zuwa, kowa yana ta ci, yana ta ci, to haka za su so su ci musulmai. Sai sahabbai suka yi mamaki, suka ce amin killatin yawmi izin ya Rasulallah, me zai samu musulmi su fada wannan musiba, saboda ba su da yawa ne a lokacin? Manzo Allah ya ce la antum kasirun, ce musulmai kuna da yawa, walakinnakum gusa'un ka gusa'is sayl, sai dai ku shara ce. Kai, wannan kalma tana da nauyi. Manzo Allah ya ce ba ku shara ba, wace irin shara? Manzo Allah ya ce ka gusa'is sayl, kamar sharan da lambatu ke tafiya da shi. In aka yi ruwa lambatu na tafiya, leda fiye wata da aka sha aka jefar, za ka gan shi a cikin wannan lambatu ko bai ma san inda zai je ba. In akwai wata 'yar takarda da aka jefar, za ka ganta a lambatu ɗin. Me ake nufi da wannan? Kai ka ce kamar an aibanta mu. Ha, abin da ake nufi wato in an kai wannan lokaci, rashin kyan hali irin na musulmi, rashin taimakekeniya a tsakaninsu, rashin kishinsu da addini. Yanzu ka ɗauko hoton 'yan siyasanmu, galibinsu ba addini a zuciyarsu. Yanzu bari ba ku wani misali. Mu ɗin nan muna kan gaba wajen goya wa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir a yi musulun musulun, haka ne ko ba haka ba?
Haka.
To amma da aka zo aka ce an cire Badaru daga minista, ba mu san laifin da ya ba dai, amma Badaru daga wace jiha yake? Ɗaya, me addininsa?
Musulunci.
To da wa aka mai gurbinsa? Kuma ɗan jihar? Kuna tsammanin in Kiristoci ne aka cire musu ministansu, a iya maye gurbinsa da musulmi kuma daga wata jiha? To waye ce wani abu? Walakin na gusa'un ka gusa isai, mun zama kamar shara, kowa yana jin tsoron ya yi magana. Kuma very unfortunate for our people, sai gashi sun fito suna yadawa, ai wannan minista an san shi jajirtacce ne, dama tsayayye ne. To tsayayye, in kun ce rashin tsaro yanzu za a samu tsaro, lokacin da aka samu taɓarɓarewar tsaron ba shine chief of defense staff ba? Yana da rawar da zai taka a lokacin ko babu? To ya kai bai taka ba. To shi yasa Annabi ya ce mu mun zama kamar shara wanda lambatu ke tafiya da ita. Allah ka kare mu. Sai Annabi ya ce wala yanzi anna Allahu min suduri aduwikum mahabbatan minkum. Kuma Annabi ya ce wallahi in lokacin ya zo, makiyanku na makiyanku, makiyan musulunci, Allah zai cire kwarjininku daga zuciyarsu. Yanzu idan kana kallon midiya, wanda suke fitowa suke zagi Shehu Usmanin nan suna jin tsoron musulmi ko ba sa yi? Wanda suke fitowa suke zagin sarkin musulmin nan suna ganin kimar musulmi? Sun damu? Gwamnati ta damu da a kama su? Wanda suke fitowa su ce su Hausawa ne zalla suke zagin Fulani, sun damu da kimar musulmi? Yadda ake zuwa gari kawai na musulmai a je a kashe dubbai a fita kuma ba komai, ya nuna musulmai suna da kima kenan a zuciyar kafirai. To jama'a, mu idan muka karanta wannan hadisi, lokacin da Annabi yake faɗa wa sahabbansa ya ce abin zai faru ne nan gaba. To kai a tunaninka yanzu da nake karantawa, mu ma nan gaban ne ko muna cikin fitinar? To me ya kamata mu yi? Sai manzon Allah ya sake cewa wala ta'rifunna fi nufusikumul wahan, Kuma ku da kanku za ku gane kun yi rauni, ga yawa ga rauni. Ko ba mu da yawa? Ga mu da yawa kuma ga shi rauni ya shige mu. Me yasa? Don sanatar mu ba damuwarsa jama'ar da yake wakilta ba ne. Memba ɗinmu na National Assembly, reps member, ba damuwarsa jama'ar da yake wakilta ba ne. In kai wasa, State Assembly members ba damuwarsa jama'ar da suke wakilta ba ne. In kai wasa, ministers da suka fito daga jihohinmu ba damuwarsa jama'ar da suke wakilta ba ne. They can only come back to you when there is need for your votes. In kaga sun dawo, to sun zo neman ƙuri'a ne, amma wani kishi suke nuna mana shi babu. Saboda haka rauni ya shige mu, ba don ba mu da yawa ba. A sai kenan wannan, in akwai abin da ya kamata kai ka gane ne in gane, ya kamata tun da duniyar ta zama dole sai da harkar siyasa za a yi jagoranci, to kar ku ci amanar Allah, ku sa masu addini cikin harkokin siyasa. In kun tashi zaɓe, ku zaɓi masu addini. Ba maganan ya iya turanci ba, turanci ba shine addini ba, ko shine addini? Me yake wa addini? Sai ku nuna a duniya aikinsa, kusancinsa ga al'umma, damuwarsa ga addini, kishinsa ga addini. Saboda haka manzon Allah ya ce to za ku gane kuna da rauni. Wallahi yanzu mun gane cewa zuciyarmu ya yi rauni, amma muna da yawa. Musulunci kuma baya rauni fa, amma musulmi zai iya zama mai rauni. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya faɗi haka nan, sai sahabbai suka ce wa mal wahan ya Rasulullah, menene zai sabbaba mana wannan rauni din ya ma'aikin Allah? Sai Annabi ya ce cututtuka biyu ne. Dama jiya na ce muku abubuwa uku ne matsalar mu, ko mun faɗi ɗaya a ayar da muka karanta. To guda biyu din, sai Annabi ya ce hubbud duniya wa karahiyatul maut. Kun ji cututtukan namu, Allah ka warkar da mu. Manzo Allah ya ce tsananin son duniya ne. Saboda haka in kai wasa, sarki babba sai a haɗa kai da shi a yi barna. Wallahi akwai wani labari da aka gaya mun, na kwana ban yi bacci ba. Ana cutar da musulmai ne a wani wuri a Najeriya, hakkinsu kwata-kwata bai dawo gare su ba. Sai aka ce to ai ga wani da wani da wani su ne manya. Aka je aka samu su wani da su wani, aka ce ga halin da ake ciki, ku sa baki ku taimaka. Suka ce to mun ji. Waɗannan wakilan musulmi suna barin wajen, sai ɗaya daga cikinsu ya ce kaji aikin banza, to in sa baki a hana wani da wani, shi da yake duk zai iya kamun duk shekara zai iya kamun kyautar biliyan 1, to in sa a hana shi mai na yana cuci kaina. Ta yanzu hukuntun ya bai shigo ba, shi yanzu biliyan 1 ya fi addini a wajensa, biliyan 1 ya fi al'ummarsa. To waɗannan su ne fitinar da muke ciki. ‘Yan uwa musulmi, don Allah mu gyara. Karka je yana magana 'yan siyasa kana tuna memba ɗinku na Abuja, kana tuna State Assembly ɗinku, kana tuna ministan ku. Ni ba da shi nake ba, da kai nake. Kai me yasa ba za ka yi siyasan ba? Kuma me yasa ba za ka tsaya ka taimaki addinin ba? To Allah ka ɗora mu akan daidai. Sai Allah ya ce.